Ku dakata, kada ku wuce, ku tsaya ku ji gaskiyan batu akan fim ɗin Labarina. Fim ɗin Labarina ya shahara ne wajen wato sanar da yadda ake soyayya da kuma wato nishaɗantarwa. Inda wato Aminu Saira yake sanar da cewa nan ba da jimawa ba suna shirin ɗaukan fim ɗin Labarina, kuma za su sake kafin azumi ko kuma wato cikin azumi ko kuma bayan azumi. A irin lokuta ƙwaya ukun nan za su iya sakewa a kowane irin lokaci. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya sa ƙoƙarin da suke yi ya taimaki addini, wato addinin Musulunci. Wato 'yan uwa musulmai, zan yi amfani da wannan dama da kuma wato amfani da wannan lokaci, domin lokaci shi mai wucewa ne. In sanar da mu cewa mu bi Allah, kuma mu bi faɗin Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu bi wato koyarwarsa. Mu yi imani da Allah kuma mu yi imani da manzon Allah, sannan wato mu yi imani da sauran sahabbansa. Inda zan ƙara tunatar da mu cewa duk abin da muke da kuma duk rayuwar da muke, mu sa Allah a ranmu kuma mu rinƙa jin tsoron Allah. Mu miyar da Allah shine komai. Inda zan ƙara tunatar da mu cewa lokutan da Allah ya bamu mu yi amfani da shi wato wajen taimakawa addininmu da kuma yaɗa wato manufa wato ta addininmu, addinin Musulunci. Mu yi ƙoƙari mu rinƙa yin kyauta, mu rinƙa yin sadaka, mu rinƙa kuma son junanmu, mu rinƙa taimakawa iyalanmu, sannan mu rinƙa taimakawa 'ya'yanmu, kuma mu rinƙa taimakawa wanda suke ƙarƙashinmu. Misali kamar yaran aikinmu ko kuma wato yaranmu wanda muka haifa a cikinmu. Kada mu zamanto masu son zuciya ko kuma masu son rai a rayuwa ta duniya. Mu zamanto mutane masu tausayi da kuma jin ƙai a cikin rayuwarmu. Kada mu zamanto mutane masu son rai a cikin wato rayuwa ta zaman duniya, domin ita 'yar ƙalilan ce, mai ƙarewa ce. Sannan mu tabbatar da cewa duk abin da muka ji sannan muka gani, wato sai Allah ya tambaye mu. Mu zamanto masu jin abin da zai amfane mu, kuma mu zamanto masu ganin abin da wato zai amfane mu, wanda ba za mu yi asarar wannan lokutan ba. Zan ƙara tunatar da mu cewa mu zamanto masu tsoron Allah, mu zamanto masu tausayi da kuma imani. Azumi muka sa a gaba, mu zamanto masu tsoron Allah, mu yi shi daidai, domin Allah sai ya tambaye mu, kuma wajibi ne Allah ya wajabta mana ga dukkanin musulmi. Mu zamanto masu tawali'u, masu haƙuri, masu kuma wato jin ƙan junanmu wato a yayin azumin. Mu zamanto masu tsoron Allah, kada mu shiga bangida ko ɗaki ko kuma wani guri mu rinƙa shan ruwa. Wato mu ce ba wanda yake kallon mu, mu sani cewa Allah yana kallon mu duk abin da muke yi. Allah wato ya hana mu wato irin saduwa da iyali yayin da muke azumi, amma za ka iya saduwa da iyali lokacin dare ya yi, wato bayan an sha ruwa kenan. ‘Yan uwa, mu guji wato zuwa hira gurin budurwayenmu, domin haka da muke zuwa yana haifar mana da waƴansu matsaloli. Sannan mu sani cewa ko da azumi ya yi, idan muka je, shaiɗan zai rinjaye mu, mu yi abin da ba shi da kyau. Sabida haka nake ƙara tunatar da mu, nake kuma ƙara wato tunasar da mu akan cewa mu zamanto masu jin tsoron Allah kafin azumi da kuma cikin azumi da kuma bayan azumi, domin lokaci ne mai falala, mai fa'ida, mai kuma wato tagomashi, wadda a cikin watanni 12 shi Allah ya zaɓa ya cire shi ƙwaya ɗaya tal, wanda yake da amfanu, wanda idan kai abu ɗaya Allah zai ninka ma ladanka na lada idan ka yi. Idan kuma ka yi wato abu na zunubi, shi ma nan zunubinka za su ninku. Saboda haka mu yi amfani da damar da Allah ya bamu, mu sani cewa wa'insu war haka wacce shekaran suna nan Da ransu za su yi azumi, wa'insu kuma yanzu ba su nan domin lokaci ya yi halinsa. Mu da Allah ya ba mu wannan lokaci ya ba kuma ba mu dama mu zamanto masu tsoronsa, mu zamanto masu kyauta, masu sadaka, mu zamanto mun amfanu kuma mun amfana da wannan lokaci da ya ba mu. Kada mu zamanto mutane wadda ba su da wato